Sai da ta tabbatar da shigarsa ciki sannan ta fito da sauri. Gudu ta saka iya ƙarfinta, sai da ta yi gudu sosai sannan ta fita bakin titi. Wani mai adaidaita sahu da ya ɗauko fasinja daga airport ya juya zai gida, yana ta sauri, tana hango sa haske ta shiga ɗaga masa hannu tamkar ba zai tsaya ba, sai kuma ya tsaya da ya ga mace ce. Gashi daf yake da shiga gida. Tausayin ta ya je ya tsaya, sai dai unguwar ta ce ne yayi masa nisa. Ganin ya tsaya yana tantama yasa ta ce kai ta gidan Anti Maryam bayan ta tambayi sunan unguwar da suke, dan ba ma gane inda take ta yi ba. Da sauƙi ya fi kusa akan gidansa da ta ce masa farko, shi yasa ya amince ya ɗauke ta. Har suka isa tana ta addu'a ga mugun tsoro da ya cika ta, tunanin ta ɗaya halin da yake ciki. Kaɗan kaɗan take share kukan da yake kawo mata a fuska. Knocking ta yi bayan ta roƙi ya tsaya a buɗe mata saboda tsoro. Daidai lokacin mijin Anti Maryam na shirin kwanciya ya ji ana bugu. Kalan lokacin ya cike da mamaki mai bugawa. Har ya share ya ji bugun ya yi yawa, kawai ya yi shahada ya buɗe. "Waye?" ya faɗa yana ɗan tsayawa kafin ya ƙarasa ƙofar. Jin muryar Maryam ya sa yin saurin buɗe yana kallon ta. "Subhanallahi, Maryam ke ce? Shigo ciki." Shiga ta yi ta kalli mai ɗan sahu. "Sannu malam, an gode sosai, bata sallame ka ko bari na zo." Ciki ya koma ya ɗauko kuɗin ya bashi, ya sake masa godiya, sannan ya rufe ƙofar gidan ya koma ciki. Tana rakuba a gefe Anti Maryam ya shiga, ya taso ya da wuri ta kwanta saboda rigimar twins. Daga zuwa ta lallaɓa su ta bige da bacci, a gigice ta taso ta fito tana salati. A gaba suka saka ta da tambaya, duk sun ɗauka ma ko matsala suka samu. Labarin abin da ya faru ta ba su cikin tashin hankali. Anti Maryam ta saka salati. Bata san abin ya kai har haka ba. Sun jima suna mai da zancen kafin su kwanta a zuwan a barwa gobe komai. Kasa barci tai tana tunanin halin da yake ciki, irin tsoronta ɗaya kar su yi masa wani abu, ga Hafiz ma da take tunowa ya za su kwashe da su. Har asubahi tana ta abu ɗaya. Tashi ta yi ta sallah, sannan ta zauna tana jiran su tashi. A hankali yake kallon ko ina yana sake shakar iskar da ke busawa kaɗan kaɗan. Iska ce mai cike da ni'ima, irin yanayin zafi haɗe da iska. Ƙorar ta taru a idanunsa ya sa hanki ya goge yana tuna lokacin da ya bar gari. Lallai gaskiyar Bahaushe da ya ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Wayarsa ya janyo yana ƙoƙarin duba ball, sai dai sam network ɗin ya ƙi bashi haɗin kai. Tsaki ya ja ya kalli uban kayan da ke gabansa, hannu ya sa ya yarfe ya shiga waye-waye kamar mai neman wani abu. Daga nesa ta hango shi ta saurin taka birki. Kallon ta Hidaya ta yi da sauri, "Ya dai Lubna? Babe, kin ga wani handsome? Oh my, he's so handsome." "Handsome kuma? A ina? Bari ki ga." Ɓalle murfin motar ta fito tana gyara naɗin veil ɗinta. Har ta ƙaraso gabansa bai ma lura ba, duba wayarsa kawai yake yana jin tsaki saboda san babu ko alamar network ɗin ma zai dawo kuwa. "Hi handsome." Ɗan kallonta ya kau da kai. "May I help?" Ta ce tana kallon kayan gabansa. "Be my guest," ya amsa mata yana sake duba wayarsa. Kayan ta hau ja, ganin tana kici-kici ya sa ya riƙe da sauri. Idonsu ne ya haɗe da juna ya saurin basarwa. "Kar ka damu. Kar ki damu please, zan samu mai taxi." Ce fuska ce ta ce, "Please allow me to help, handsome." Dakatawa ta yi yana sake kallonta. "Please," ta haɗe hannayenta. Ɗauke kai yayi bayan ya ja ya nufi motar ta. A boot suka zuba kayan, ta buɗe motar Hidaya ƙofar. "Please koma baya kin ji?" Kamar za ta magana sai kuma ta fasa, ta buɗe ta fito. Shiga ya zauna sannan ta ja motar suka fita daga airport ɗin. "Ina muka yi?" ta tambaye shi tana saita mirror. "Are you serious? Dama baki san ni ba amma kika ɗauko ni a motar ki?" Dariya ta kawai bata ce komai ba. "Okay, ki aje ni anan sai na samu cab." "No, da Allah bari na ajiye ka, ka dawo daga tafiya ka kaya, please please." "Okay Jambulo." Rintsa ido yayi da ya ambaci sunan unguwar. Bai sake magana ba, ya hau tunanin yadda za ta kasance. Tun da ya fara kalla har ya gama yana share gumi saboda tsabar yadda ya rikice. Da ƙyar ya daure ya ƙarasa kalla. Tsawon wannan lokacin yana ajiye shi bai taɓa ko tunanin dubawa ba sai yau. Bai taɓa tunanin ko kawo hakan ba a ransa ba sai yau. Ya san dai tun dawowarsa daga Cross River ya saka ido akan komai. Duk wani abu da yake faruwa ya sani, tun daga kan magungunan da komai ma. Hatta ranar da suka tarar da Hajiya Mairo a ɗakin Ummi ya ga komai yadda ya wakana. Tun daga lokacin ya sake da wani babban matsayi a ransa. Akwai babban dalilinsa na ɓoye komai bayan komai ya bayyana. Gashi yanzu ya gama haɗa komai, ya yi mata ƙofar rago, ya kama ta da hoda. A yau ba gobe zai damƙa su a hannun da ya dace. Ya ɗaura ɗamarar yanke duk wani mai hannu a ciki. Yana gama duba komai ya rufe yana miƙewa. Toilet ya shiga ya ɗauraye fuskarsa kawai. Ya fito, kayan jikinsa ya sauya ya nufo ƙofar. Kallon ɗakin ta yi duk babu daɗi, girgiza kai ya wuce ƙasa. Ɗakin Ummi ya buɗe, Baba na zaune tana goga goro a magogin ƙarfe irin na iyaye da kakanni. Ummin kuma na kwance kamar koyaushe, sai dai yau ta yi wani iri Da ya kasa gane dalilin hakan. Gaishe ta ya duba Ummin, sannan ya juya ya fito, duk da yana tunanin abin da yake shirin yi shine daidai, sai dai yana jin tausayin Ummin matuƙa. Tsawon wannan lokacin tana a wannan halin da yake da shi da mararrabarsa da mutuwa bambanci kaɗan ne. Hajiya Miro na jin sa ta yi saurin fitowa daga inda take laɓe don ta sake tabbatarwa da komai. Shirin yi masa magana take kawai ya fice, bai ko kalle ta ba. Murmushi ta yi ta sake dannawa Asi kira a kashe dai har yanzu gashi babu wani bayani gamsasshe da ta ji daga gare su. Hakan yasa hankalin ta ƙi kwanciya sam, tana tunanin ko an dace ko akasin haka. Hakan yasa ta tunani. Yana fita ya kira wayar, yana kashewa ya maida ta aljihu. A kafa ya taka har titi ya tara abin hawa daidai a Alkel Poultry Farm ya ajiye shi, ya sallame shi ya taka a ciki yana jin kansa na dan masa dum. Salim na tsaye daga waje yana jiransa. Ka same shi? Abin da ya ce masa kenan yana kallon ciki alamun ba shiga zai ba. Eh, yana jiran mu ma. Okay. Gaba kawai yayi, Salim ya bi bayansa, sai da suka daɗe a titi sannan suka samu abin hawa. Suna tafe shiru kamar kurame, babu mai cewa wani ƙala har suka isa. Yana tsaye a ƙofar gidan yana jiran su dama. Da fara'a ya sauka suka gaisa sannan ya shiga da su gidan. Tabarma ce a shimfiɗe a tsakar gidan, da alama su ake jira, ga rana ma ta fara fitowa. Ɗaki ya shiga can ya fito da komai ya zube gabansa. Salim ne miƙe yana ɗan risina, "Oga, bari na jira ka a waje." Ɗaga kansa yayi bai ce komai ba har ya fita, sannan ya mai da kallonsa wajen mutumin yana sake gyara zama. "Malam, na gode ƙwarai da duk taimakonka. Kuma ya tafi daidai yadda muka tsara, sai dai matsalar da ta faru jiya ba ta cikin shirinmu. Shi yasa na kasa haƙuri, ina ganin lokaci yayi da komai zai bayyana." Gaskiya ne, an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, kuma tabbas ka yi haƙuri ka bi komai a sannu har Allah ya nuna maka komai. Tabbas kai jajirtacce ne na nagartacce. A yau ni kaina ina goyon bayan komai da zaka aikata, sai dai ina baka shawarar ka bi komai a sannu har mu kai ga inda za mu dosa. Kaga idan ta warware daga nan za mu ji ainihin yadda komai yake. Haka ne, amma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kira ne ya shigo wayar sa, ƙurawa lambar ido ya tuna inda ya san lambar yake, ganin ya kasa ganewa sa shi ɗagawa. Da sauri ya miƙe, a nurin fuskarsa ya sauya zuwa tsantsar farin ciki, yana ajiyewa ya kalli malam yana murmushi. "Zan ji na dawo anjima insha Allah, duk yadda muka yi da shi zan sanar maka." Hakan yayi, Allah ya taimaka ya ba da sa'a, amin. Da sauri sauri ya fita, Salim na ganin sa ya taso, "Mushe ko? Na kira ya ce yana jiran mutum ɗazu." "Kira shi ka ce yi haƙuri zan kira shi, an samu canja plan, abin da za mu yi magana a kai zan je na ji. Please ka ba shi haƙuri, it's urgent ne." "Ok, ba damuwa, bari na same shi kawai a can ɗin. In ka gama sai mu yi waya." "Ok, ga Kamal na kira ma, sai mun yi magana." Kara waya a kunnensa, "Wai kana ina ne? Mun tashi babu kai, gashi ya kamata mu yi reporting case as soon as possible." "Haba, sai ne ta zama sai kun tashi? My wife gone missing? Ai ban ga ta bacci ba. Haushi ka ji? Please ka yi haƙuri, wallahi makara muka yi, ka san ba mu yi bacci ba sai wajen asubahi ya sace mu duka. Ka gan mu ko breakfast mun kasa yi wallahi. Ina ta kiran ka kuma not reachable." "Ba damuwa, zan kira ka anjima. Ka ce mata ta kwantar da hankalinta, yanzu ina sauri ne, akwai inda zani. Arkil, just pray for me. Sannan dan Allah kar kowa ya ji maganar, she's fine and healthy, tana gidan aunt ɗinta ma, zan je can ne. Sannan maganar Barista Nasir, ka yi mishi magana please." Ah, alhamdulillah, shi yasa na ji kanin na strong jiya kuma baki ya mutu muris. Dariya yayi, sai an jima. Bai wani bata lokaci ba isa ƙofar gidan, yana zuwa ya kira lambar mijin Anti Maryam, yana ciki sai gashi ya fito. Da sauri ya risina ya gaishe shi, hannunsa ya kamo ya riko cikin nasa suka shiga ciki. Duk da safiya ce amma komai an gyara shi ne, har turaren wuta an saka, sai kanshi gidan yake. A gefen kujerar ya dan saka jikinsa, hankalinsa gaba ɗaya ya koma kan ƙofar da ke cikin falon wanda ta nuna alamun nan ne ainihin cikin gidan. Kayan breakfast aka hau jere masa, shi dai sam hankalinsa baya kan so yake ga ta inda Miransa za ta bullo. Ganinta ne kawai zai tabbatar masa da tana gidan da kuma kwanciyar hankalinsa. Da hira ya ja shi ya dai daure yana amsawa duk da tarin abubuwan da suka kansa yau, gashi ba su isasshen bacci ba, ga babu lokaci, ya haƙura da yana sake ba duba hanya. Bai ko kalli abincin ba, ganin haka yasa Anti Maryam kiran Maryam. "Ku zo tare da Maryamu." Boyayyen ajiyar zuciya ya sauke ya kuwa kafe hanya da ido. Anti Maryam ce a gaba tana binta a baya, fuskar nan a koɗe saboda kukan da ta sha jiya, ta yi fayau da ita, babu komai akan fuskar ta, ko arzikin powder balle lip gloss. Babu yadda Anti Maryam bata da ita ba, amma ta shafa ko kaɗan ne ta ƙi. A kan shi ta fara ɗora idonta, shi ɗin ma hakan take. Tsadaddan murmushi ya sakar mata mai narkar da zuciya. Da sauri ta yi ƙasa da kanta don yadda ta ji saƙon nasa har tsakar kanta. Ya gane sarai yadda hakan ya yi tasiri a tattare da ita, sai kawai ya basa ya ci gaba da jujjuya hannunsa har suka zauna. Alhaji Muhammad Rabi'u ne.
Mijin Anti Maryam ya fara bayanin abin da ya faru daren jiya zuwa lokacin da Maryam ta sanar musu abin da ya faru. Da ƙarshe ya ɗora, ga ta nan sai ta sake sanar da mu duka abin da ya faru bayan barin ku. Tsoro ta yi, kunya duk ta kama ta, tana lura da dukkan motsinsa yana kanta, ga wani irin kallo mai wuyar fassara da yake aika mata da shi. Sai da Alhaji Rabi ya sake magana sannan ta shiga bayani bayan guduwar Hafiz da ita. Har ta gama idonsa na kanta ko kiftawa baya yi. Wani abu mai kama da mayan ƙarfe ya je na fusgarsa zuwa gare ta. Anti Maryam ce ta yi magana sannan ta ba da shawarar lallai a tsaurara bincike, sannan Maryam ta zauna a nan har zuwa lokacin da komai zai daidaita. In ya so ita kuma sai je ta sanarwa gida abin da yake faruwa. Duk abin da aka ce bai musu ba, saboda haka ma duk wani tsari ne nasa. Hakan kuma shine zai ƙara komai sauƙi. Tashi Alhaji Rabiu da Anti Maryam suka yi suka ba su wuri. Shi gaba ɗaya ma Alhaji ficewa yayi daga gidan dan dama ya riga ya shirya daga nan zai wuce kasuwa ya samu baban su Maryam ɗin ya sanar da shi komai. To masu sauraro, duka duka a nan za mu jalin za mu yi shiri, sai kuma shiri na gaba idan mai duka ya kai mu.